Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 44 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kusan kwana 3 kenan AJ da barista na zuwa wajen Khadija, amma ta ki sauraron su. AJ yayi rarrashi, yayi ban magana, amma Khadija ta ki sauka. Sai yau da safe da uncle ya kira ta, ya zaunar da ita, ya mata bayani kamar yadda barista ya masa. Yanzu ma wani kukan take tamka a lokacin aka faɗa mata maganar fasa auren nata da barista Kamal. Sosai daɗi ya mata magana kafin ta ɗago kai tana shara ƙwalla haɗe da jan majina. Ta ce, amma daɗi ya nuna son kai da yawa a nan. Dan me a lokacin bai yi tunanin abin da ni zai iya faruwa a kaina ba sai matar shi, saboda ita ce cikin gidansa, uwar 'ya'yansa, kuma akwatin duk wani sirri na rayuwarsa. Ta ya za a iya kwatantawa da ke da ko aurenki bai yi ba, balle ki taka duk waɗancan matsayi nata da na lissafa miki? Khadija, idan kuskure aka yi, an riga an yi, amma ki yi nazari lokacin da aka ce a matsayina na mahaifinki zan ƙaro aure, ko mahaifiyarki na cikin wata matsalar da za ta iya zama silar salwantar rayuwarta ko kuma ta rasa rayuwar gabaki ɗaya. Shin me zaki ji a ranki idan na wofintar da ita kuma na sa zancen auren a gabana fiye da damuwa da halin da take ciki? Ba zan ji daɗi ba abba, kuma zan kalle ka a matsayin wanda ba shi da adalci. Kai tsaye zan iya cewa ka cutar da mahaifiyata. Masha Allah, kamar haka ne shi ma, matuƙar yana son kamanta adalci, to kula da damuwar iyalansa ita ce gaba akan ke da ko shigowa baki ba. Hakan zai tabbatar da cewa kin auri nagartaccen mijin da koda kin shiga gidansa, ke ma ba za ki yi da na sani ba. Amma daɗi, za a iya dakatar da auren har zuwa wani lokacin da zai gama gyara matsalar gidansa, ba sai an fasa ga baki ɗaya ba. Haka ne Khadija, amma ga yanda ya bayani, matsalar da yake son daidaita ta matarsa ba ta da cikakken lokacin samun warakarta. Shin kwana ɗaya ne, sati, wata, shekara, ko kuma tsawon wasu shekaru a nan gaba? Shin za ki iya jiran sa har wannan lokacin, ko kuwa me iyayenki mu iyayenki za mu iya jurewa mu ajiye masa ke ne har wannan lokacin? Wannan tunanin ya sa yanke hukunci mai tsauri haka a tsakaninku. Dadi, ka daina goyon bayansa, kana son ka rufe laifinsa don ka kwantar mani da hankali kawai. Na fahimci cewa yaudara ta ce kuma ba son gaskiya yake min ba. Kuma duk da haka bai ishe shi ba, sai ya turo abokinsa suka sake karyar min da zuciya. Ni daɗi kawai na fasa auren, karatu zan yi. Ta karasa magana cike da sigar shagwaba. Yaro yaro ne. To yanzu ke da kika ce kin fasa auren kenan, ke ma ba kya son Alhaji Jafar din kenan, kuma kin yarda kin yaudare shi ko? A daɗi, ta faɗa da so sakanta cikin sunkuyar da kanta tana dariya. Iyaye kenan, duk yanda aka kai kololuwa wajen bacin rai to sukan saukar da kai. Haka kuma komai wayanka to tunanin su ya zarta naka. Duk wata damuwa da kunci da suka da baibaye zuciyarta bata bar wajen ba sai da ya cire mata su tare da kore mata shakku. Ita dai mom da ke gefe zaune tana sauraron su, dariya ta yaɗa da cewa, ki manta da komai, dama Allah ya tsaro ke ba matarsa bace, dan haka ki yi haƙuri ki saurare shi. Yanzu an zama yan uwa, Allah ya taya riko ya miki albarka, ya sa ku gama da duniyar nan lafiya. Haka kuwa aka yi. Tana komawa ɗakin ta, ta ɗauko wayarta da zummar kiran AJ. Wata zuciyar ta hana ta. Tana wannan tunanin ne sai gashi ya kira. Murmushi ta ta saurin daga wayar, hakan ne ya tabbatar masa da cewa Khadijansa ta wuce. Murmushi shi ma ya ce, ranki ya daɗe anti Khadija, ina gaisuwa da babban murya. Dariyar da sai da ya ji sautin fitar ta a kunnensa ta yaɗa da cewa, tare da kai ɗan halak. Yanzu nan nake tunanin kiran ka sai gashi ka kira. Kai anti Khadija, ki ce an daina fushin da mu. I na daina da kai, ai ka san ni ba zan iya jure fushi da kai ba. Iye, ki ce yau za mu iya zuwa kenan. Sosai kuwa. To an jima idan an yi sallar la'asar zaki ga mu insha Allah. Shikenan, sai kun zo, Allah ya kawo ku. Amin ya rabu uwar gidana kuma amaryata. Dariya ce sannan suka ci gaba da hirar su cikin so da ƙauna. Dama fushin masoya hutu ne, idan an yi fada an shirya zaka ga soyayya ta da sabuwa. Kimanin kwanan Alhaji 5 kenan a asibiti, ya ji sauƙi sosai. Yan uwa da abokan arziki kullum cikin farin ciki suke. Yan uwa, duk wanda ya je asibiti ganin Alhaji da zaka gan shi cikin fara'a da jin daɗin yanda ya baro shi yana hira cikin iyalansa. Kasancewar yana da kyawun jiki yasa ya saurin samun sauƙi. Yayin da kuma barista Solomon cikin zarya yake yana yi masa tambayoyi saboda kwana 3 ya rage a koma kotu.
Yamma Alhaji na zaune yana jingine da fulan da aka sa mishi a jikin gadon. Hajiya Mariya na bare mishi ayaba tana bashi, sai ga barista shi da Abdul sun shigo. Gaishe su suka yi tare da yi mishi a jiki, sannan barista ya zauna da niyyar yi mishi tambayoyi a karo na uku. Baba, dama zaka faɗa mana ko matanka? Bai ƙarasa ba Alhaji ya dakatar da shi a da cewa, kai wai wane iri ne? Wane irin yaro ne? Waye baka damar shiga cikin sha'anin gidana ne? Ina matata ce ko? Dan me za a yi mini katsalandan cikin sha'anin iyalaina? Matsowa Abdul ya haɗe da cewa, Alhaji, ka yi haƙuri ka ba da haɗin kai. Mu muna son ka, na haka ba mu yarda wata ta zo ta nemi illata mana rayuwarka ba. Shi yasa da hakan ta faru na kai ƙara wajen hukuma. To dama kai kai wannan aikin ko? To haka nan ya faɗa tare da mika mishi hannu. Abdul na dukowa Alhaji ya ɗauke shi da mari, sannan ya ce, uwar taka kake cewa wata matar tawa zaka kai hukuma? Ina ruwanka da tsakanina da ita? Me ya amfanin a ce ga matar ubanka ana yadawa a kafafen yada labarai, ko ga mahaifinka tsaye a gaban kotu yana shari'a da karamar yarinyar da ya haife ta? To bari ka ji, tun wuri ka je ka janye kes ɗin nan, ko in yi maka wulakanci, shashashan banza da wofi. Ni zaka tona wa asiri? Alhaji, wannan fa babban kes ne, ya kamata a ce an ɗauki babban mataki saboda yunkurin kashe ka ta yi. Barista Solomon ya faɗa cikin murya da take nuna abun fa ba wasa ba ne. Watsa mishi rara yi kafin ya ce, kashe ni? To kisan ya ci gidansu. Kai maza ka fice min da gani, mara hankali. Yana rufe baki ya fara tari, hakan ya sa wata nas ta zo da gudu. Tana nuna su da yatsa tana cewa su fice. Dan Allah ku fita, ba a yi wa mara lafiya irin haka, ko so kuke yi koma gidan jiya ne? Wata rara Abdul ya bankawa nas ɗin kafin ya fice cike da fushi da kuma bacin rai. Kallon barista da ke zaune lokacin yana kallon Alhaji da sai faman tari yake yi. Ya ce, please. Bai rufe baki ba ya ɗaga mata hannu, sannan shi ma ya miƙe ya bar wajen. Sannu ka ji Alhaji, ta fada tana ƙoƙarin gyara mishi fulan ya kwanta. Bayan ya kwanta ya kalli Hajiya Mariya da ke riƙe da aibar da ta bare masa, tana mamakin yadda ko a saman ganin asibiti ya kasa daina fitina. Ya ce, Hajiya, wai na yarinya nan take? Har yanzu ina jin zafi a wurin nan. Kashe ni fa ta so ta yi. Ya karasa maganar yana shafa gefen cikinsa. To Alhaji, Allah ya kyauta kuma ya tsare gaba. Amin, ya faɗa tare da juye da kansa gefe yana tunanin abubuwan da suka faru a ranar. Ana gama sallar la'asar, jikin yaji har rawa yake, ya sha wanka cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar yi mishi kyau. Ya kawo turaruka masu daɗin ƙamshi ya feshi a jikinsa. Kallon kansa ya madubi ya da shafa ɗan gemun shi wanda ya sha gyara. Murmushi ya sanna ya ɗauki wayoyinsa ya fice kai tsaye gidan barista Kamal ya nufa, ya tadda shi zaune a falo. Ya yi matashi da cinyar Sajida da ke zaune saman kujera suna kallo. Da sauri ya koma baya haɗe da kwankwasa ƙofar falon yana faɗin, zan iya shigowa? Bayan ya gama sallama. Dariya Sajida ta yi tana ƙoƙarin ture kan barista da ke faɗin, dalla can, sai yanzu zaka ce haka bayan ka gama shigowa? Ai sai ka shigo kawai. Shigowa yana barka da hutawa tare da karasowa cikin falon. Hutu kuma ai ka riga ka katse mana shi. Waro idanuwa ya je yana kallon Sajida tare da cewa, matar mijinta ce wai haka ne? Imana ai gaskiya ya faɗa. Ta bashi amsa tare da miƙewa ta bar wajen tana dariya. Binta da kallo barista Kamala shi ma yana dariya, haɗe da cewa, na gode matata. Lemo ta shiga kicin ta kawo mishi haɗe da ruwa, ta ce, ga wannan kaɗan taɓa, ka zo mun cinye abincin ranar mu kuma ba mu kai ga ɗora dina ba. Ai da kin bar shi, bana buƙata, aron mijinki zaki bani domin na je gyaro aure na. To idan ya amince ai za ku iya tafiya, in kuwa bai amince ba to kuwa ba inda kafafuwansa za su fita, sai kai tafiyar ka kai kadai, don ba za ka takura min mijina ba. A waƙa ma za ki ce, to bari na ci abinci na dan da alama na takura waɗannan masoyan. Murmushi kawai ta masa sannan ta wuce daga ciki. Kaɗan ya ɗan tsakuri abin taɓawar da ta kawo mishi haɗe da lemo, sannan ya tashi. Barista Kamal ya shiga ya gyaro har bakin mota Sajida ta rako su. Tana yafa da mayafinta kafin su wuce. Cikin mintuna kaɗan suka isa wajen Khadija. Yadda ta ga AJ ya matuƙar burge ta don bai taɓa sanyo ƙananan kaya ya zo wajen ta ba. Cike da fara'a ta karɓe su, wanda hakan ba kaɗan ya faranta ran barista ba. Bayan sun gaisa ta ce, ango na fa kayi kyau. Ya ce, da gaske matata? Da gaske nake.
Gyaran murya barista ya haɗu da cewa, ka ce kun rama kenan 1-1. Sai a lokacin Khadija ta tuna da barista na wajen, dan ba ƙarya yau eje ɗin ta yi mata kyau sosai. Cikin nuna jin kunya ta dukar da kai ƙasa haɗe da cewa, ya Kamal, ina yini? Wani irin abu Kamal ya ji ya dira masa a zuciya, amma babu yanda zai yi. Kaddararsa ce ta zo mishi haka, wacce yake fatan Allah ya sa hakan ta zame masa alkhairi. Ɗago kansa ya tare da yin murmushi ya ce, lafiya lau ƙanwata, ya kike? Lafiya kalau, an da lafiya? Lafiya kalau, ya haƙuri da mu. Shiru ta tana wasa da yan yatsunta, shi kuma yaje yana danna wayarsa. Sun fi minti 5 ba tare da kowannen su ya sake cewa komai ba. Ganin haka yasa yaje ya kalli barista kamar, sannan ya kalli Khadija. Murmushi ya tare da kara wayarsa a kunne, ya miƙe tsaye haɗe da cewa, hello, na ummi, sannan ya fice daga falon. Bansa da kallo barista Kamal ya cike da sha'awar kawaici da kuma kana'a irin tasa kafin ya juyo ya ce, kin yi matuƙar sa'a kuma kin dace da samun eje, don kuwa ko a cikin mutane shi din na daban ne. Kanta na sunkuya a ƙasa har lokacin ya murmushi ya tsaya cewa, na gode. Ba komai Khadija, amma rayuwa na da ban tsoro da kuma al'amuran al'ajabi a cikinta. Da yawa mukan so abu kamar mu mutu a kan shi, amma sai Allah ya ɗoro jarrabawar mu a kansa. Gwargwadon imanin bawa gwargwadon jarrabawar da za a yi masa. Ban san da wani irin baki zan fara baki haƙuri ba, domin na san na yi abin da ban cancanci ki yafe min ba. Amma hakan ba zai hana na nemi yafiyarki ba, saboda sanin yalwatacciyar zuciya mai cike da karamci da kike da ita. Na yi kuskuren da ban san ranar da zan daina damar aikata shi ba. Khadija, wallahi da kin san iya adadin kuncin da kuma halin da zuciyata ta shiga a lokacin da na nemi nisanta a kaina da ke, da kin tausaya min. Kwatanta adalci da kuma saukar da haƙƙin da ke kaina su suka bani ƙwarin gwiwa da kuma jarumtar jura hakan. Ina roƙon ki cikin ƙasƙantar da kai da ki yafe mini. Ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙadarto mana. Nan yawa Khadija bayanin irin cutar da Sajida take da ita. Daga ƙarshe kuma ya ce, ki yi haƙuri Khadija, ki yafe min. Ina da tabbacin akan cewa Allah ya miki zaɓi da wanda zai baki farin ciki har abada. Banda shekar kuka da Khadija ke ƙoƙarin ɓoyewa tun ɗazu da take tashi, babu abin da kake ji. Tasowa ya durkusa a gaban ta haɗe da tara hannuwansa, ya tare hawayen da ke zubowa. Ya ce, ba zan hana ki kuka ba, amma zan so a ce kin dakatar da zubowar hawayen nan, domin kowane ɗigo da ya ɗiga a cikin su yana sauka ne a zuciyata tamkar kuma tiririn wuta. Kukan ki zai ƙara cusa zuciyata cikin mugun yanayi. Ki yi haƙuri dan Allah, kada ya je ya zo ya tume ni akan ci gaba da cutar masa da mata. Ina da tabbaci akan girman soyayyar da yake miki za ta shafar da duk wata alaka da ke tsakanina da shi. Ki yi haƙuri Khadija, kin ji? Yanayin da ya ajiye maganar yasa bata san lokacin da dariya ta kubce mata ba. A lokaci ɗaya kuma hawaye na zubar mata. Ta ce, na yarda da kai. A da kuma ni kaɗai na san irin bakin cikin da ka cusa mini. Saboda nagartarka, fata na Allah ya bawa umman Kairat lafiya kuma ya tabbatar da farin ciki da mamammaya tsakaninku. Na gode da samuwarka a cikin rayuwata. Dan ka yi min kyautar da babu kamar ta a duniya. Ka zaɓo min wanda zai haska zuciyata da kuma ruhina a nan duniya, ya kuma zame min kyakkyawa a can lahira. Na gode sosai. Ni ne wanda ya fi dacewa ya miki wannan godiya saboda kin yafe min duk da girman laifina. Yana rufe baki sai ga Eje ya shigo. Saman hannun kujera ya zauna yana faɗin, Anti Khadija. Na'am yaya Eje, ta amsa tana kallon shi. Murmushi ya tare da cewa, bari mu je, yamma ta yi. Da ƙyar na samu Sajida ta ara min shi, kada gobe idan na je ta hana min shi. To ai da gaskiyar ta, ni kaina idan muka yi aure ba zan bar ka fita ko nan da can ba. Inye, wannan ai shine haɗin baki, cewar Eje ya faɗa tare da miƙewa. Sai da suka sake ɗan taɓa hira cike da annashuwa kafin kuma su tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.